Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah, in ka come across wanga channel wanga, kai kokari ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ya ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi kokari ku danna subscribe.
Wannan mata ita ta bani izini in yi wannan labarin shekarar saboda abin da ya faru. Mijinta sun yi shekara kusan 20 da wani abu da shi. An ba ta yarinya a gidansu shekarar ta 2 daga wurin ‘yar uwarta, shekarar ta 2. Muna ganewa? Suna zaune shekara 2, wata rana sai mijin yana da kuɗi. Yarinyar nan ta girma a gidansu a gabansu tun daga nursery, ta yi primary school, ta yi secondary school, ta yi tertiary institution ta gama. Da aka zo maganar aurenta, sai ya ce za ta aure, ya gaya wa matar cewa za ta aure driver. Ga ta kyakkyawa, amma sai ce driver sa zai ba. Sai matar ta ce za ka yi ka ba driver, ga manema da yawa suna son ta, kaza kaza. Sai ta ga yarinyar bata damu ba. Sai ta kwantar wa maman da hankali, ta ce tunda ya ce yana son driver, a bar ta ta aure driver. Muna ganewa? A bar ta ta aure driver. Shikenan, ana nan ana nan, ranar zai je Dubai. Sai suka je suka ɗauke suka kai shi airport. Sun kai shi airport, ta dawo za ta gyara gado ɗakinsa. Kawai sai ta ga ya bar wayarsa ɗaya. Tana ɗaukar waya, of course, za ta buɗe ta gani. Wani ba ta buɗe wayarsa. Kun ga yadda Allah yake kama mutum? In ka ga dama ka sa lock ka rufe. In ka ga dama ka ɗaure shi da chain. In ka ga dama ka yi masa duk abin da za ka yi da wallahi sai Allah bai tona maka asiri ba. Muna ganewa? Sai ta ɗauki waya, tana buɗewa sai ta ga wani miss call kusan 60 da wani abu. Sai ta duba text, ta sake gani, sai ta ga number wannan yarinyar da aka bata goyo. Yarinya tana ce, na je wurin likita, ina ta kiranka baka ɗauka ba. Na je wurin likita, likita ya ce wannan cikin da za a zubar shine ciki na shida, ba zai sake zubar min da ciki ba, ya ce sai na kawo 1.2 million ya zubar da ciki. Kun ga an yi aure da driver. Muna ganewa? Tana can. Da ya ta ɗauka sai tana ta kuka, wani irin kukan fitan hankali. Kuka, ki zama mai dabara, ba komai ake faɗa a social network ba. Ki gaya wa Allah al'amarin ki, shine mai wuta da aljanna. Wallahi, there is no situation without control. No situation without control. Matuƙar kin sa Allah, Allah zai isar miki. Muna ganewa? Ya da ta ɗauki waya, ta dinga kuka, ta kira ni, wallahi kwana 3 tana kira na, kuka take, ba ta ce kwa komai. Ƙarshe a na uku sai na ce mata, ki je ki alwala da kukan, ki sujada, ki ta wa Allah kuka kawai. Kar ki ce ko miki, sujada ki ta wa Ubangiji kukan kawai. Ta tafi ta yi sujada, sai ta ce mun zan iya magana. Sai ta bani wannan labarin goyon yarinyar da aka yi, har aka zo aka aure driver, aka gyara masa rayuwa, aka bashi motoci, aka gyara gida. Sai na ce mata idan zai dawo yaya ake yi? Ta ce min idan miji zai dawo, suturan da za ta sa ma sai ya gaya mata, abincin da za ta dafa ma sai ya faɗa mata take yi, komi sai ya gaya mata take yi. Sai na ce zaki, ta yi kururuwa, ta yi ihu. Ta ce ba zan yi ba. Na ce zaki. Ta ce malama, idan mutumin nan ya da zan kashe shi da wuta da wuka lafiya. Na ce ni ban ce ki kashe shi ba, amma me yasa kika kira ni? Ta ce na kira ki don ina neman shawara ne, na kira ki don ina neman mafita. Na ce zan iya gaya miki mai daɗi, zan gaya miki mara daɗi. Kin yarda? Ta ce ta yarda. Na ce zaki abin da yake so. Saura kwana nawa ya dawo? Ta ce kwana 9. Sai na ce bayan wannan barin gaya miki komai ba sai ya dawo, amma ki abin da na ce. Ya zo zai dawo, ta ce gobe zai dawo. Suka ɗauko shi a airport, ta ce mun sun ɗauko shi a airport. Yaya dai? Sai ta ce mun ai yanzu ya ma fara cewa baki da lafiya ne, baki. Ta ce wala ba jin daɗi ne. Aka dawo gida, ta dafa abinci ta bashi. Washe gari da sassafe ta ce malama, me zan faɗa? Sai na ce mata ki faɗa dukkan abin da kika gani a wannan wayan, amma abu ɗaya zaki canza. Yadda zaki shine, abu ne ya dame ni, ƙawata wacce ta kira wani suna daban. Kun ga hikima? Ta kira wani suna daban, sai ta ce ƙawata ce wacce in gaya maka ta zo, abin da ya faru, ta zo sai ta zo kan mijinta a waya, ya yi ba ta ya ɗauki clerk. Kun ga wannan za ta canza abu biyu, da shekarun yarinya da aikin mutumin. Muna ganewa? Ta canza shekarun yarinya da aikin mutumin. Muna ganewa? Sai ta ce yana clerk, sai mijin ya ɗauki wannan yadda aka ba su shekara 5, sai aka ba shi kamar fa yadda aka ba mu wacce. Kamar yadda aka ba mu wacce, ta ba shi labari, sai ga labari iri ɗaya. Sai ta tsugunna a gaban shi, don haka na gaya mata. Ta tsugunna a gaban shi, sai ta ce masa kai ɗan aljanna ne. Ta ce wallahi kai ɗan aljanna ne. An ba mu yarinya shekara 2, baka taɓa cin amanarta ba, baka taɓa mata komai ba, ka riƙe ta, ka goya ta, kowa ya ɗauka yarka ce, kaza kaza. Yana shiru. Yana nan. Ta yi godiya, ta yi godiya, ta yi godiya. Ta ce min AC na ɗaki kawai sai jinin shi ya fara jin jiri.
Jini ya 200 da wani abu. Aka yi rushing ɗin shi asibiti. Kun san Bahaushe yana cewa tsakanin mata da miji sai Allah. Kun sani ko? Sai ta ɗauki waya, sai ta ce mun, "Malama Juwairiya, kar fa ya mutu." Kun ga mata? Duk yadda kike kai da ɓacin rai, ba wai ba ta son shi ba ne. Muna ganewa? Mace fa an ce a rana tana iya yin kalamai, ta fitar da kalamai a bakinta 18,000 ko dubu nawa? 18 ba? 18,000 ba? 18,000 tana iya fitar da magana saboda tsabagen magana irin namu. Kuna ganin Juwairiya, kun san dai na iya magana ai. Ko ba haka ba ne? Allah kuwa, duk wanda ya gani ya san na iya magana. Haka ne? Aka zo mata.